أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To akramakallah, a cikin maudu'in mu zaman da ya gabata, hijiran annabi, kuna mana bahasi, lokaci yayi halin shi. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar ban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, al'umman musulmi akwai ina suke, Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa musu, waɗanda suke cikin matsala Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da su, ya taimaki musulunci da masu taimakon shi, ya ga bayan makiya musulunci da masu son su ga bayan shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Ilahi Sallallahu Muhammad.
Malam Mustapha, muna magana ne akan shimfiɗa ta hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi zuwa garin Madina, wanda wasu malamai suka kira da alhijira al-kubra, wato babbar hijira, wanda kuma mun faɗa in aka ce hijira to abin da yake zuwa ya zuwa ga kwakwalen al'umman musulmi shine hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da garin Makka zuwa Madina.
Na'am.
So a zaman da ya gabata muna maganar abin da malamai suka kira da bai'a ɗin Aqaba athaniya, bai'a ɗin Aqaba ta biyu.
Na'am. Na'am.
Bayan Mus'ab ya dawo daga Madina, tunda mun yi ishara da nuni an tura shi ya zuwa ga Madina ya isar da sako. Bayan ya dawo zuwa garin Makka, ya kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayanan natijojin da zuwan shi ya bayar, wanda kuma natijojin da ya bayar ya sa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam farin ciki mai girma.
Na'am.
Wannan yasa a lokacin aikin hajji daidai da wancan lokaci din, a shekara ta 13 da aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutanen wani gungu mai yawa na mutanen Madina sun zo da nufin hajji, aikin hajji da wancan ma'anar shi ta wancan a lokaci din, wanda an kaddara adadin su zuwa za a iya samun mutum 500.
Na'am.
Illa kawai ba da cikar su ba ne musulmai ba, wani ba'ali mushrikai ne, wani ba'ali kuma musulmi ne. Illa kawai musulmai din sun cakuɗe da waɗanda ba musulmai ba a wannan tafiya ɗin, ta yanda kuma ba sa bayyana musu cewa su musulmai ne.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da hankali salimi yake hukuntawa, kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk lokacin da ya zama yana tafiya da wasu da in suka san meye mahangar shi, rayuwar shi tana haɗari ko dukiyar shi ko mutuncin shi, automatikiyan zai tsinci kan shi baya bayyana shi ko wane ne. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wannan yasa ɗan adam baya buƙatar kai mishi wa'azi, ko ma ka yi mai wa'azi saɓanin haka ma damar zai bari kwakwalwar shi ta yi aiki, to ba zai taɓa tafiya akan abin da aka yi mishi wa'azin nan ba. Dole zai wayi gari yana ɓoye kanshi. So wannan wani abu ne da al'ummar musulmi a suka gino a kai, kuma musulunci insafi ya ƙarfafa su akan a wannan.
Na'am.
So wannan yasa a lokacin wani ba'ali na su al'ummar musulmin sai suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma suka yi alkawari cewa su haɗu a Aqaba a lokacin ayyamu tashrik da dare.
Na'am.
Sai da suka wani ba'alin musulmin da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai suka aje to za su haɗu da dare a wannan Aqaba ɗin.
Na'am.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ba su ƙa'ida, wanda a wannan zamanin ta yi kama da abin da ake kira da ƙa'ida ɗin sirriya, wanda mun faɗa tun a muƙaddimar mu ta isar da saƙo da salon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi.
Na'am. Na'am. Alaihi salam.
Akwai guraren da suna da buƙatar sirri, wanda mun faɗa Imam Rida alaihi salam yana cewa akwai abubuwan da ya kamata ɗan adam ya zama yana da su.
Na'am.
Akwai dole ya zama ɗan adam a rayuwar shi a wasu abubuwan shi yana da sirri, wanda mun faɗa ma al'asafi shadid in ka kalli a rayuwar mu ta malam Bahaushe, za ka ga wasu abubuwan ya kamata a ce yana da sirri a kansu, amma kuma baya da balma in aka samu mai yi za ka ga ya zama abin zargi a gurin al'umma, a ce yanda nake da wani, ta yanda ya wayi gari har aboki yana ganin tafasil ɗin rayuwar mutum ya kamata ya sani.
Na'am. Sosai. Abin zargi cikin al'umma sosai. Sosai. Na'am. Na'am.
Wanda alhaƙu wal insafu wannan ya saba ma ka'ida ɗin sirriya. Akwai abin da yana da buƙatar ya sani, akwai abin da insafi ba hurumin shi ba ne, ko ma ya so ya sani bai kamata a sanar da shi ba insafi.
Na'am. Bai buƙata. Sosai. Na'am.
So wannan ka'ida ta sirriya ɗin ta sirri wani abu ne da a duniya masana siyasar duniya sun san me nake cewa. Ba wata ƙasa da bata da wannan ƙa'ida ɗin ta sirriya ɗin. Akwai abubuwan da ba zai yiwu har kama daga tsara su har ya zuwa ga sai dai kawai a ga natijar su tana bayyana.
Sosai.
Wani yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce musu yana da buƙatar su yi tafiya, wanda mun faɗa a cikin duhu, wanda mun yi amfani da kalmar Farisawa, mutum yana aiki amma ba tare da an san me yake yi ba.
Na'am. Kan. Sosai.
Ta yaya? Ya ce lokacin da za ku taso ya zuwa ku haɗu da ni, to ku yi iya yanda za ku yi, duk wanda yake bacci kar ya gane kun fito. Wannan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gayar ba su ƙa'ida ta sirriya, su kiyaye kada su yi wani abu da za su janyo hankalin mutane ya zuwa ga cewa suna so su haɗu da shi.
Na'am, kaga su kiyaye dukiyansu, su kiyaye. Na'am. Sosai.
Saboda haka suna da buƙatar su yi iya ƙoƙarinsu mai bacci kada ya san cewa sun tashi.
Na'am.
Idan aka aje gurin da za su tafi, lokacin tafiya na yi, duk wanda ya makara a tafi a bar shi. Wani abu ne da saboda suna so su yi wani haɗuwa ce da tana da mahimmanci kuma tana da buƙatar waɗannan matakai ɗin.
Sosai.
Saboda duk ana ɗan kuskure kaɗan labari ya fita, to wannan yana nuna da su waɗanda za su yi zama ɗin da musulunci gabaki ɗaya suna fuskantar haɗari.
Na'am. Suna cikin sosan gaske.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na farko ya ce a yi da dare, sanda zai zama wani abu ne yanzu duhu ya kama, musamman ma a wancan lokacin. Ba wai akwai ko a yanzu a wannan zamani ɗin aka ce da dare za a yi, yafi sauƙi a Badar da a sau akan bisa ga a ce cikin tsakiyar rana za a yi.
Bisa ga a ce da na'am.
Na biyu, kaga a daren kuma masu an shiga bacci kenan. Masu bacci ko da musulmai ne ba buƙatar a tada su.
A tada su saboda tada shin.
Wannan yana nuna dole zuwa hankalin mutane za me yasa wane yana bacci za a tada shi.
Na'am, sosan gaske sai wani ya ji sosai. Na'am.
In aka aje za a haɗu guri kaza, kar a tsaya jiran wani, lokaci na yi na tafiya kawai a tafi. So, wannan sai ya zama cewa muka yi la'akari da marhala ɗin, banda shi yanayin da addini zai shiga, su kansu al'umman musulmi ɗin mutanen ina ne? Na Madina ne, ba na Makka ba.
Na'am.
Wani kuma a ina suke so su yi wannan haɗuwa ɗin? Wani abu ne da yana cikin garin Makka da yankin da ikon Ƙuraishawa.
Garin Makka sosai. Daban sosai.
Lokacin da al'amarinsu ya bayyana, rayuwarsu tana menene? Cikin haɗari. Kuma zai zama cewa Ƙuraishawa suna da ‘yanci su hukunta su da dukkan malallan hujja a hannunsu.
Na'am.
Saboda haka wannan wani abu ne da zai zama cewa sun shiga matsala ba ta wasa ba, wanda akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hana su shiga matsala ɗin.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin la'akari a nan, ya ba su ƙa'ida ta sirriya da kuma muna da buƙatar mu ɗauki darasi wanda kuma ma'al asafi shadid ba ma ɗauka.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Ba ina cewa wai al'ummar musulmi ba, la, al'ummar musulmi akwai masu rayuwa a kanta da yawa, alhaku wal insafu. La kawai in ka kalli ɓangaren mu, musamman gurin da na taso, za ka ga malam Bahaushe wasu abubuwa ma za a ce kana yi ma za ka ga mai yi abin zagi ne da zargi, malam.
Sosan gaske. Mhm. Sosan gaske. Kusa akan makalla da za ku buga misali ku dubi hatta mutum in ya huto ya rufe ƙofan gidan shi. A waɗansu gurare za ka ga mutane ya zamanto cece kuce. Wancan gidan kullum rufe yake.
Yawa so za ka yawa so mu a gurarenmu ma damar kana yin abubuwa mutane ba su sani ba, to za su fara fassara ba, za a fara fassara wanda alhaƙu wal insafu kuskure ne.
Ba a san me ake yi cikin shi ba. To shi kenan ansa za a baka wani sosai. Mhm.
Rayuwar mutum lazimi ne ya zama yana da sirri a wasu al'amuran shi.
Sosai.
Dole ya zama yana da abubuwan da yana yi ba kowa ya san su ba, wannan dole ne.
Mhm, mhm.
Wa illa ko ba zai kai ga gaci ba, sai dai wata mu'ujiza ta daban, saboda zai zama cewa komai nashi a buɗe yake.
Tabbas. Mhm.
So duk lokacin da Allahumma illa sai za mu kaddara bai da makiya. Amma wannan kuma yana nuna bai zama wata tsiya ba, saboda in ya zama wata tsiya so bayin da za a yi a ce bai da makiya.
Wanda kuma kun ga ai ba
Wannan wata tsiya ɗin ta Allah da Annabi ce, ko ta nanaye ce, ko ta mece ce, ma damar shi yana da wani matsayi.
sosai. Ko ta mene ce. Mhm.
To in al'amuran shi suka zama a buɗe, wannan yana nuna cewa a ruguza shi da sauko da shi a ƙasa wani abu ne da alhaku wal insafu yana da sauƙi.
Abu ne mai sauƙi sosai.
Almuhimmu abin da nake so in ce, wani abu da yake abin la'akari tunda muna tafiya muna tahlili a wannan gurin, akwai sirriya.
Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dora su akan ka'idar sirriya ce, su yi tafiya, su yi aiki, su kai ga natija ba tare da makiyansu sun san me suke yi ba.
Allahumma salli ala. Mhm. Na'am.
Wannan kuma salo ne har a wannan zamanin ana amfani da shi, da muminan da waɗanda ba muminai ba, da bayan Allah da shaidanu.
Na'am.
Duk wasu da nan suka haƙƙaƙa cin nasara a duniyan nan zaka ga suna amfani da wannan salo ɗin.
Mhm.
Saboda haka daidai wannan lokacin me yake nunawa cewa mai bacci kar a tada shi, akwai buƙatar kar a gansu sun yi wani motsi mai nuna cewa wato su ma da za a tafi tare da su a kwanta lokacin bacci yayi.
Mm. Sosai.
Ta yanda zai zama cewa waɗanda suka to wannan tawagar tasu wacce take haɗe da musulmai da mushrikai, kowa da kowa lokacin bacci za su je duk su kai kwancin su.
Mhm.
Wannan kaga za a ɗauka bacci suke, zan shiga bacci.
Na'am.
Illa kawai idan rabi a ɗaya bisa ukun dare yayi, so za su fara sulalewa daga gurin bacci ɗin zuwa gurin da suka aje za su haɗu.
Mhm.
Sai ya zama a hankali a hankali kuma za su sulale.
Za su na'am.
Tun ya zama cewa ga baki ɗaya za su tashi, so za a gano cewa ga su sun tashi. Saboda haka yanzu an shiga bacci ne.
Sosai.
Illa kawai ɗaya kila zai iya tashi da unwanin ko kuma zai kama ruwa, shikenan ya sulale.
Mhm.
Haka haka ɗaya bayan ɗaya zai zama cewa ana sulalewa, ta yanda kuma kada su bari ɗaya daga cikin mutane ya ihsasin wannan tafiyar su.
Na'am.
Sannan muminan da an kwanta tare da su sun san za a yi tafiya, bacci ya ɗauke su, to kar a tada su.
Ya ɗauke su to a ba su su yi ta yi.
Wanda aka yi alkawari da shi ga lokaci bai zo ba, kar a tsaya jiran shi, saboda tsayawa jiran shi zai iya yiwa menene, zai iya haifar da saɓani, ya zama cewa an tarar da su suna jiran su, za a fara tunani to su wane da wane mun ga sun haɗu, ina za su je.
Zai iya haifar da wani sabon. Mhm. Sosai.
Wannan ɗabi'i ne. So saboda haka wa lokaci na yi wanda aka tsara kowa ya haɗu a gurin, kawai yana yi kawai za a harraka, ba magana a tsaya jiran wanda ba tsaya wanda bai zo ba.
Mhm.
Wannan yasa ga baki ɗaya ya zama cewa sun haɗu, wanda wasu malamai suna cewa mutum 70 ne, wasu na cewa na mutum 73 ne maza, mace guda biyu. Wannan kaga adadi ne mai yawa, amma suka iya wannan tsari ɗin, suka iya wannan sulalewa ɗin ba tare da an gane sun tafi ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Lokacin da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun haɗu da shi ne a gidan Abdul Muttalib.
Mhm.
A tare da shi akwai shugaba Hamza alaihi salam da Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Wasu malaman sun ce akwai Abbas, illa kawai a cewa akwai Abbas a cikinsu alhaƙu wal insafu muhalli ne na Cece kuce na malaman da suke bin kwakwafin al'amari cewa lalle babu fa magana cewa Abbas yana a wannan lokacin a wannan gurin da aka yi bai'a ɗin Aqaba a Thaniya, wani abu ne da yana da buƙatar a yi tankaɗe da rairaya.
Mhm. Na'am. Mhm.
Nan gaba wala Allah za mu yi ishara da nuni.
Na'am.
A dunkule akwai shugaba Hamza alaihi salam da Imam Ali alaihi salam.
Mhm.
Da suka tarar da shi sai suka yi mishi mubaya'a akan cewa za su hana da abin da suka san za su ture ma kansu, to za su ture ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi.
Na'am.
Wato duk wani za su yi mai hukuncin kansu a yanzu.
Na'am.
Da abin da yake maslaha ce ta kansu to zai zama cewa sun gabatar ma da manzon Allah shi.
Na'am.
Da abin da yake cutarwa ce ta kansu, kamar yadda za su kare kansu daga gare shi, za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
So kare Mhm.
Ƴaƴan shi, family ɗin shi, dangin shi, iyalin shi, su ma suna da hukuncin menene? Ƴaƴansu da iyalinsu.
Na'am.
Abin da za su yi musu na maslaha za su yi mana shi, abin da za su kare su za su kare kanshi, za su taimaka mishi akan asasin mun ji mun gani, za mu yi biyayya da da'a a lokacin da ake cikin nishaɗi da lokacin da ake cikin kasala, a lokacin tsanani, a lokacin sauƙi, akan asasin umarni da ma'arufi da hani da almunkari.
Na'am. Na'am.
Za su bayyana addinin nan ba tare da zargin mai zargi ba. Wannan kaga abin da zai zama cewa sun yi mishi mubaya a kai, kuma za su ɗauki ragama ɗin isar da saƙon nan ya zuwa ko'ina
Na'am.
da kare saƙo ɗin nan.
Mhm.
Daidai da wannan lokaci ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara musu da cewa kuma abin da yake da al'amarin gudanarwa, to ahalin shi kada su yi jayayya da su.
Na'am.
Na farko za su isa da za su taimaka ma manzon Allah akan ɗa'a da na ji na gani ba tare da bambancin na yanayoyi ba.
Na'am. Mhm. Mhm.
Yanda abin gurin da za su kare kansu shi ma za su kare shi, gurin da za su kare 'ya'yan shi.
Mhm.
Wato hukuncin yana da hukuncin kansu, hukunci ya ɗauki hukuncin kansu da hukuncin 'ya'yansu.
Sosai. Na'am.
Sannan ya ƙara musu da cewa ma'abuta al'amari na gudanarwa addinin musulunci kar su yi jayayya da su.
Mhm.
Sannan za su isar da saƙon nan ba tare da tsoron zargin mai zargi ba.
Na'am.
Akwai Abbas, ba ɗan uwan, ba babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ba ansare ne.
Allahumma salli ala Mhm.
Ya fahimci cewa wannan abin da ansaru suka karɓa na mubaya'a akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani abu ne mai girman gaske, amma yana so ya ƙara fito musu da girman al'amarin saboda ya zama idanunsa a buɗe suka karɓi wannan al'amari ɗin.
Sallallahu alaihi. Mhm. Yake sosai aka. Na'am.
Saboda haka Abbas ba ansare
Mhm.
yake cewa kun fahimci cewa wai addinin nan za ku isar ma da ajamawa da shi,
Mhm.
za ku kare shi.
Na'am.
Wannan ba wasu kalmomi ba ne masu sauƙi ba fa.
Sosai.
Wannan yana nuna cewa za mu tsayu ne akan wani abu da za mu yi fito na fito a kan shi.
Na'am. Mhm.
Ba wai iya da mushirikan Makka ba ko mushirikan Larabawa da suke cikin jazirar Larabawa ba.
Na'am.
La wani abu ne da fa yanzu za mu tashi ne da wani aiki da duniya tana gefe muna gefe.
Mhm.
So yana da buƙatar mu buɗe idanunmu, mu kasance akan menene basira.
Na'am. Na'am.
Wanda sai ya ƙara fito musu da cewa wannan aikin fa, wannan sharuɗan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bijiro muku da su, wani abu ne da kuna da buƙatar ku shirya fito na fito da duniya.
Allahumma salli ala. Mhm.
Me yasa ya ƙara fito musu da bayanin?
Saboda kar a zo a fara tafiya nan gaba kuma su ce ai ba mu ɗauka haka al'amarin zai kasance ba.
Mhm.
Latin yanzu tun farkon al'amari suna da buƙatar su buɗe idanunsu, su san cewa wannan aikin da wannan sharuɗan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bijiro musu da su, to yana nuna cewa sun shirya fito na fito da duniyar kafirci.
Sosai. To na'am. Sosan gaske.
Wannan yasa yake ce musu, ya ku taron Ausu da Khazraj, kun ko san akan abin da yanzu kuke ƙoƙarin ku saka kanku a ciki.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna za ku saka kanku ne da wani abu da ja da fari za ku yaƙe shi.
Mhm.
Za ku yaƙi menene? Masu gudanar da duniya ɗin nan.
Mhm.
Saboda haka idan kun san wannan haka ne, to ba za ku iya yin wannan aikin ba, to kara ku sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ku yi mishi mubaya'a akan abin da nan gaba za ku yarbar da shi, za ku rabu da shi.
Sallallahu alaihi. Mhm.
To tun farko kar ku yaudare shi.
Na'am.
Amma in kun san cewa ba za ku iya wannan batun yanzu, ku kar ku yi mishi mubaya'a. Da gaske mutanen shi sun saba mishi, amma ba sabawar da kuma za su iya cutar da shi ba.
Na'am. Na'am.
Tunda yana cikin izza da kariyar da akwai masu ba shi kariya.
Sosai.
So yanzu ku kuma kuka zo in kuka yi mishi mubaya'a, wani abu ne da yanzu kun yi mishi mubaya'a ne, mubaya'ar da kun yarda duk abin da zai same ku ya same ku.
Mhm.
Wanda kuma ba yana nufin kawai an yi an gama ba shi kenan. La, wani abu ne da zai biyo, akwai abin da zai biyo a baya fa.
Akwai abin da zai biyo ba sosai.
To akwai buƙatar ku shirya ma ɗaukar wannan abin da zai biyo da baya.
Mhm.
In ba ku shirya ba yanzu kuma ya zo, kaga za ku watse ne ku bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
So yayi musu dalla dalla, daga nan ya zama cewa manya-manya daga ciki suka yi magana cewa malaka walil kalam, me yasa kake faɗa wannan maganar ne?
Na'am.
Suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, jininmu jininka ne, kawukanmu kawukanka ne.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Na'am.
Wato jininmu jininka shine namu.
Na'am.
Yanda za mu yi rigima akan jininmu zai zuba, yanda za mu kare jininmu haka za mu kare naka, haka za mu yi rigima akan naka in ya zuba.
Haka za mu kare naka sosai. Na'am.
Duk wani abu da za mu janyo ma kanmu za mu janyo maka shi maslaha. Duk wani abu da za mu ture ma kanmu mara kyau za mu ture maka.
Na'am.
Saboda haka sharɗanta abin da kake ganin kana da buƙata da kai da Ubangijinka daga gare mu. Duk wani abu da kaga akwai buƙatar mu cika, muna da buƙatar ka ambata mana kuma za mu karɓa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan kaga yana nuna cewa wata bai'a ce suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idanunsa a buɗe, kuma sun san abin da zai je ya dawo.
Sallallahu alaihi wa Mhm. Mhm.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ɓoye musu komai ba, cewa ga abin da zai auku, ga nauyin da yake ya zuwa gare ku, ga abin da yake fuskanto ku.
Sallallahu alaihi wa Na'am. Na'am.
Sannan al'amarin gudanar da addini a yadda ahalin shi, kada nan gaba kuma ku zo ku ci ku kuka taimaka addinin nan ya ɗaukaka, saboda haka dole ku ne masu gudanarwa a addini ɗin nan.
Mhm.
Kalla, duka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yanke musu hanzari kuma suka karɓa.
Na'am. Na'am.
So malamai sun kawo abubuwan da
Mhm.
ruwayoyi da lafuzan da aka yi amfani da su, wanda a dunkule khulasa ɗin abubuwan da na faɗa a Hausa shine abubuwan da zaka tarar da cewa malamai sun kawo.
Mhm.
Illa a nan kaga yanzu an riga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana musu abubuwa ƙarara, kuma sun yanda sun karɓa.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Mhm.
To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a fito da mutane 12
Na'am.
a matsayin kafilai masu kulawa
Na'am.
na kowace al'umma. Wannan shi ma gudanarwa ce mai fa'ida da nan gaba za mu yi ishara da nuni zuwa gare ta.
Sosan gaske.
Aka fitar da mutum 9 a cikin Khazraj, mutum 3 a cikin Ausu.
Na'am.
Sai ya zama su ne nuqaba,
Mhm.
da zai zama cewa su ne In sahhat ta'bir, abin tambaya akan wannan mubaya'a da aka yi.
Na'am. Na'am. Ko da la samahalla an samu wani
Fashal,
matsala ko fashal, to waɗannan su za a tunkara sosai.
matsala, to an san wanda za a tambaya, saboda su ne nuqaba ɗin. Nan gaba za mu yi ƙarin ishara da nuni na fa'idar wannan.
Mhm, mhm. Na'am. Na'am.
Bayan an kammala aiki ɗin nan, an yi mubaya'a ɗin nan, an zaɓi nuqaba'u ɗin nan, Ƙuraishawa nan da can suka samu labarin akwai zaman da ake yi.
Na'am.
Saboda haka sai suka kawo farmaki. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji a haniniyarsu da labarin cewa ga su nan zuwa, sai ya umarci ansaru daga cewa yanzu kowa ya watse.
Mhm. Na'am.
Sai suke ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
in ka ba mu dama tun a yanzu fa za mu fara haƙƙaƙa bai'a ɗinmu, za mu baka kariya. So za mu iya fitowa da takubban mu, ya zama cewa mun baka kariya kuma mun yaƙi Qurayshawa.
Na'am. Mhm. Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kalla, har yanzu umarni da izinin yin wannan aikin bai zo ba.
Na'am.
Saboda haka sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ka zo mu tafi mana, tunda yanzu in sun samu labarin muna wannan zaman suka iya fahimtar tafasil, cikakken bayani akan shi, wannan yana nuna rayuwarka tana cikin haɗari.
Allahumma salli ala Muhammad.
Yake ce musu kalla, ina jiran umarni daga Allah.
Na'am.
So lokacin da Qurayshawa suka zo ɗauke da makamansu suna fitowa, sai suka tarar da shugaba Hamza alaihi salam da Imam Ali alaihi salam a bakin ƙofa.
Mhm.
Su suka ce musu, da suka zo da takubba, su ma suka cire nasu takubba din.
Na'am.
Cewa lafiya? Suka ce mun ji labarin cewa a cikin wannan gida ɗin ana zaunawa ne, ana zama na tattaunawa, ana mitin ne a kanmu.
Mhm. Na'am.
Shugaba Hamza alaihi salam yake ce musu, waye ba ku labarin cewa ana zama?
Na'am.
Nan gurin da kuka zo ba kowa a cikin shi.
Mhm.
Saboda haka a bisa ɗabi'a kaga dole za su ja,
Sosan gaske ba za su.
ba za su yi saurin tafiya ba. In ce laba waye ba ku labarin ana zama?
Mhm.
Wannan gurin da kuka zo yanzu da za ku shiga cikin shi ba ku tarar da kowa a ciki ba.
Na'am.
Ba wani mutum a cikin shi yanzu da za ku tarar, balantana a ce muku ana zama.
Na'am.
Wanda a dunkule bai ce musu ba a yi zaman ba.
Mhm. Amma dai kore samuwar mutane ya yi a lokacin.
Amma kuma yawa, amma kaga yanzu yana gaya musu cewa na farko ya ba ku labarin ana zama, kuma yanzu nan gurin ba fa kowa ma a ciki fa.
Mhm.
So a kai tsaye bai ce musu ba a zama ba, bai ce musu an yi zama ba, amma kuma zahirin magana shi yana nuna cewa ai ba a yi zama ba.
Na'am. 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 To aka.
Sannan ya fita, suka fitar da takobi da Imam Ali alaihi salam, suka ce kuma ku sani ba bari za mu yi ku shiga wannan gidan ba. In ma za ku shiga wannan gida din to sai inda ƙarfin mu ya kare.
Mhm.
Kuma kaga gida ne mai ƙofa ɗaya.
Na'am.
So dole in za su shiga ta ƙofa za su shiga. So na farko da suka zo kaga za su fara haɗuwa da su, dole ba wani abu ba ne da yana da sauƙi su iya shiga cikin gidan.
Mhm. To insha Allah kan makalla in muka dawo sai ya zamanto mun ɗora.
To malam insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora mana bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla kuna mana ƙarin haske akan yadda Ƙuraishawa suka zo gurin da ake zama. Bismillah kuma malam.
To Malam Mustapha, wannan bayan sun zo a gurin kuma shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam sun fito da takubbansu kuma sun ce ba wanda zai tsallake wannan akaba ɗin face takobinmu ya sauka a kan shi.
Mhm. Na'am.
So wannan na farko sun fara sa musu shakka cewa da gaske an yi zama ko ba a yi ba.
Na'am.
Tunda sun zo sun ce musu waye ba ku labari, kuma nan gurin ba kowa, kuma ba za mu bari ku shiga ba.
Mhm.
Kuma wannan a bisa ɗabi'a ba mu san me ya zo da ku ba.
Na'am.
So kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin shiga, so wannan yana nuna sai inda ƙarfinmu ya ƙare. So wannan sai Ƙuraishawa suka juya, amma ba sun juya wai da unwanin Sun ƙyale mas'ala ɗin bala.
Mhm. Na'am.
Yanzu to bari su je su samu tawaga Ansaru ɗin, tunda an ba su labarin cewa da Ansaru aka yi zama, wanda yana nuna za su taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda kuma taimaka mishi yana nuna cewa a matakan da suke so su ɗauka a kan shi ba zai yi su ɗauke shi ba.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Ba za su yi ba sosai.
So wannan yasa suka yi gaggawa suka samu Abdullahi ibn Ubay, suka ce labari ya same mu cewa mutanen ka sun wa Muhammad mubaya'a akan su yaƙe mu.
Mhm.
To wallahi ba wani rayayye a cikinmu da yake baƙin cikin yaƙi ya kace mai tsakaninmu da ku.
Na'am.
Sai ya rantse musu, ya yi musu rantsuwa, yake ce musu wallahi ba wani abu da ya auku mai kama da wannan.
Mhm.
Wannan kuma dole ne ya rantse tunda bai san me ya faru ba.
Sosan gaske.
Gaskiya ya gaya musu, yauwa kaga gaskiya ya gaya musu, bai san an yi mubaya'a din ba, kuma ba wani da alamu da ya gani.
Shi yana barci aka yi. Na'am. Mhm.
Saboda haka ya ce musu la wallahi ba wani abu da ya auku ba.
Mhm.
So wannan yasa sai ya zama cewa ba to tunda ka ga can shugaba Hamza ya ce musu ba kowa a nan gurin, kuma yanzu Abdullahi ibn Ubay ya zo ya gaya, ya rantse musu cewa lalle duk wanda suka tambaya sun gaya musu ba su san cewa menene an yi wani abu ba. Daga nan sai ya zama cewa Ansaru sun watse daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kuma ya koma cikin garin Makka.
Sallallahu.
Sai dai kawai su Qurayshawa daga baya sun yi ƙoƙari sun bibiyi al'amari ɗin, kuma sun gano cewa eh da gaske ne fa an yi zaman nan.
Mhm. Na'am.
Dalilai nan da can ƙarinoni in aka haɗa su yana nuna cewa lallai an yi zaman nan.
Zaman an yi shi sosai.
Saboda haka suka sake fitowa neman Ansaru ɗin.
Mhm.
Wasu malamai suka yi ishara sun tarar da Sa'ad ibn Ubada da Munzir ibn Umair. Shi Sa'ad suka kama shi suka azabtar da shi.
Na'am.
Da labari ya kai ma Jubair da Haris, sai suka zo suka ceci shi Sa'ad ɗin.
Mhm.
Me yasa suka cece shi? Saboda yana taimaka musu a gurin kasuwancinsu.
Na'am.
Kuma in wasu suka zo su yi musu ta'adi a harkar kasuwancinsu, yana hana mutane yin ta'adi a harkar kasuwancinsu.
Mhm.
Saboda haka yanzu a ce kuma gashi ya zo garin Makka an kama shi,
Mhm.
ana azabtar da shi, kaga su kansu ba maslahar su a gurin kashe Sa'ad ɗin.
Sosai.
Tunda in aka kashe Sa'ad waɗannan mutanen zai zama cewa yanzu me hana a yi musu ta'adi, la aƙalla dai babu insaniya, babu mutuntaka a ciki.
Sosai.
So ƙari akan wannan wasu malamai suna nuna dama suna da dama-dama.
Mhm.
So a dunkule dai suka zo suka karɓi Sa'ad daga hannunsu.
Mhm.
Illa kawai a nan gurin akwai wasu abubuwa da wala Allah yanda na yi bayani na wani zai ce wallahi shi ba haka ya saba ji ana faɗa ba.
Sosan gaske.
So wannan na faɗa al'amru sahal, tunda mu muna faɗa abin da muka yi imani da shi ne.
Sosai.
Illa akwai ƙara'in har a sauran littattafan al'umman musulmi mai tabbatar da wannan da muka faɗa. Allah kawai yana da buƙatar a bari ƙwaƙwalwa ta yi aiki ne.
Na'am.
Amma me yasa kuke da alamar tambaya cewa Abbas babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gurin ko baya gurin?
Sallallahu alaihi. Mhm.
Wani ba'alin malamai suka ce wallahi in muka kalli yanda wasu malamai suka yi ƙoƙarin su nuna Abbas babban manzon Allah yana gurin, za mu ga cewa akwai lauje a cikin naɗi fa a ruwaya ɗin.
Mhm. Na'am.
Ta yaya? Suka ce abu na farko da muke da buƙatar mu yi la'akari da shi,
Mhm.
akwai kalmomi da aka ce Abbas ɗin ya yi amfani da su.
Mhm.
Suka ce ya ce ya ma'asharal Khazraj, ya ku taron Khazarajawa,
Na'am.
inna Muhammadan minna haithu qad alimtum.
Na'am.
Wannan na karanta ibara ɗin wasu malamai da suka kawo cewa kun san cewa Muhammad daga cikinmu yake.
Mhm. Mhm.
Wa qad mana'anahu min qaumina, kuma mun ba shi kariya daga mutanenmu. Mimman huwa ala mithli ra'ayina, daga kariya muka ba shi daga waɗanda suna akan menene irin addininmu.
Irin ra'ayi. Na'am.
Suka ga Abbas a wannan lokacin dama bai karɓi addinin musulunci ba.
Na'am.
Fa huwa fi izzin min qaumihi, amma kuma bai zama wulakantacce ba sakamakon kariyar da muka bashi.
Mhm.
Daga mutanen, ba mu bari Qurayshawa suka iya wulaƙanta shi ba. Waqad aba illa al-inhiyaza ilaikum, amma bai zaɓi komai ba illa ya karkata ya zuwa gare ku.
Na'am.
Walluhuqa bikum, ya bi ku ku tafi tare. Fa in kuntum tarawna annakum wafuna bima da'awtumuhu ilaihi wa mani'uhu mimman khalafahu fa antum wa ma tahammaltum min dhalika.
Na'am.
In kuna ganin cewa abin da kuka kira shi ya zuwa gare shi da gaske kuke yi, za ku iya hana wanda ya saba mishi ya cutar da shi, to shikenan ba wani matsala, wani aiki ne da kuka ga za ku iya yi.
Za ku iya yi. Na'am.
Wa in kuntum tarawna annakum musallimuhu wa khadhiluhu ba'da al-khuruj bihi ilaykum famin al'ana fada'uhu fa innahu fi 'izzin min qaumihi wa baladihi.
Na'am.
Amma in kun san cewa za ku yarbar da shi, a ƙarshe ku sallama shi ya zuwa ga maƙiyan shi bayan ya fita ya tafi ya zuwa gare ku, to tun yanzu ku ƙyale shi yana a cikin, saboda yana cikin izza da kariya daga mutanen shi da kuma garin shi.
Mhm. Na'am.
A wasu riwaya ɗin malaman suka ƙara da cewa sun ce qad aba Muhammadun annasa kullahum ghairakum, manzon Allah ya ƙi ya karɓi taimakon kowa in ba ku ba.
In ba ku.
Fa in kuntum ahla quwwatin, in kun kasance ma'abuta ƙarfi, wa jildin wa basarin fil harbi wastiqlalin bi adawatil arabi qatiba tarmikun an qausin wahida.
Mhm.
Ya in kun kasance kuma abuta ƙarfi ne da ƙwarewa a yaƙi da kuna iya cin gashin kanku a adawa da duk cikar yankin Larabawa, waɗanda yankin Larabawan za su zo su jefe ku da za su yi muku, za su kawo muku hari lokaci guda.
Mhm. Na'am.
To kuna da buƙatar ku duba wannan al'amari ɗin da idon basira. In kun ga za ku iya karɓar shi ku karɓa, in ba za ku iya ba tun yanzu kar ku bar sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita a cikin al'ummarsu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan khulasa dan abin da suka faɗa, wanda suka ce lalle Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nan aka yi bai'a din Aqaba Thaniya.
Mhm. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Amma me iskalin malaman? Wasu ba'ali daga cikin malamanmu, wasu malaman ba su ma tsaya ka wannan ƙadiyya din ba, da wani abu ne da al'amari mai sauƙi ne, musamman ma muna faɗar masu irin manhajinmu suna faɗar abin da muka yi imani da shi.
Na'am. Sosan gaske.
Wasu sun kawo shi la kawai sun ce akwai lauje a cikin naɗi ne ba.
Mhm.
Na farko sun ce akwai zantukan da aka jingina ma shi babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda in ka kalli waƙi'u da reality a wannan lokacin ba abin da yake faruwa ba ne suka ci ya faɗa ba.
Mhm.
Tunda tashin farko za su iya cewa masu cewa yana nan suna cewa duk waɗannan abubuwan da ya faɗa cewa Ƙuraishawa za su yi, kun shirya yaƙar Ƙuraishawa ga baki ɗaya, za su jefe ku da baka ƙwaya ɗaya.
Mhm. Mhm.
Duka wannan yana ba da misali ne na waƙi'u da reality na abin da yake aukuwa.
Na'am.
Da iskalin farko da za a yi shine cewa to wannan yana nuna ko shi Abbas ɗin ya yarbar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Me suke cewa su masu wannan kisa ɗin? La ba magana yarbawa, shi yana so ya gaya musu matsalar da za su fuskanta nan gaba ne in suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fuskanta ne sosai. Na'am.
Wannan yasa masu gyaran fuska suka ce to wannan ibarorin da kuka kawo da kalmomin da kuka yi amfani da su, dalilan da suke hannu na tarihi yana nuna fa ba waƙi da reality yake ba su labari ba fa.
Na'am.
Me yasa suka ce kun ce ya ce qad aba Muhammadun annasa kullahum ghairakum?
Mhm.
Wannan yana nuna cewa akwai wasu da suke so su taimaka mishi, amma duk cikar mutane suna so su taimake shi, amma ya ƙi karɓa kowa in ba ku ba.
Ya ƙi karɓar sosan gaske. Na'am.
Alhali in muka kalli tarihin ina suke waɗanda suke so su taimaka mishi, waɗanda ya ƙi karɓar su kullahum duk cikar su.
Na'am.
Bal akasin haka, saɓanin haka shine ingantacce, cewa duk mafi yawan mutane ba su shirya taimakon shi ba.
Mhm. Ba su shirya taimakon shi ba shine. Na'am.
So yaushe ne mutane suka zo su taimaka mai Da ya ƙi su in ba ansaru ba.
Na'am.
Ƙarshe abin da ake faɗa, ƙabila ɗin Shaiban ce ta yarda za ta taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammadin.
So su ne annasu kulluhum, su ne mutane da cikar su.
Na'am.
Wannan ibara ɗin in kuka ce yana faɗar waƙi'u ne, so wannan ibara ɗin wani abu ne da duk wanda ya karanta tarihi ya san cewa la, ba haka ba ne, tunda mafi yawan mutane suna kishiyantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
Ba sallallahu alaihi wa Mhm.
So ba zai taɓa yiwuwa ba wannan ashira ɗin, wannan ƙabila ɗin ƙwaya ɗaya wai ya zama Abbas a larabci balarabe da shi mai ƙwarewa a larabci ɗan Banu Hashim kuma ya kira su da annasu kullahum.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce wallahi zai iya yiwuwa akwai kuskure, rawi fa bai ruwaito ba, ya zama aba Muhammadan ne annasu kulluhum,
Mhm. Mhm.
duk cikar mutane sun yarbar da manzan Allah. Wannan kaga shine abin da ya dace da waƙi'u da reality.
Mhm.
Illa kawai wannan ruwayoyi da suke hannunmu ba sa ƙarfafa wannan kira'a ɗin.
Nan ba sa taimaka ma wannan sosai, ba su taimaka ma ra'ayin.
Tunda dama a ce wannan da akila a ce Muhammad baya karɓar tanwini ne, to kaga za a iya cewa la, wa ya ce bai taimakawa, aba Muhammad annasu kulluhum.
Mhm. Mhm.
Amma kaga in dai shi ne dole a yanda yake a matani ya zama aba Muhammad annasu kullahum ne.
Na'am.
Ya kamata su sa mai alif ne mai ba da shaida Muhammadan shine wanda ƙiyayya ta faɗa a kan shi.
Na'am.
Waɗanda suka san lugar larabci za su gane me nake cewa.
Za su gane sosai. Mhm.
Wannan iskaliya na farko. Abu na gaba, zantukan da kuka ruwaita kuka ce Abbas ya faɗa, wannan yana nuna an riga an gama magana za a yi hijira fa.
Mhm.
Ya aka yi Abbas ya san cewa za a yi hijira ne?
Na'am.
Ya aka yi ya san cewa za a yi hijira? Wa qad aba illa al-inhiyaza lakum, ya ƙi sai ya karkata ya zuwa garin walluhuqa bikum, ya riske ku ya bi ku.
Mhm. Mhm.
Wa in kuntum tarawna annakum musallimuhu wa khadhaluhu ba'da al-khuruj bihi ilaykum. Kaga wannan dai yana nuna an gama kararawa, an ga ya gama tabbata cewa manzon Allah zai hijira ya bi su.
Manzo Allah hijira zai yi sosai.
Alhali a wannan lokacin akwai magana hijira? Babu ta. Ya aka yi wannan kuna nuna Abbas baffan manzon Allah har ya san cewa za a yi hijira.
Na'am.
Alhali wannan lokacin da ake ba bahasi ne na maganar menene hijira ba.
Mhm.
Allahumma illa sai in wani zai ce la, sun nemi manzon Allah ya ba su amsa,
Na'am.
kuma manzon Allah ya ba su amsa cewa yana jiran umarni daga Allah, amma Abbas daga umarni daga Allah ya fahimci cewa lalle hijiran nan za ta haƙƙaƙa.
Na'am.
Wannan kuma kaga ihtimali ne ba'idi a duniyar karatu, wala shahida lahu, ba ƙarina mai taimaka shi, tunda sun ce ka biyo mu, tunda da aka sun ce ya zo su tafi tare da shi, yake ji musu yana jiran umarnin Allah.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
Su ma masu wannan ruwaya din sun faɗi haka.
Mhm.
So ta ina ne maganar hijira ta taso, tunda ya ce jiran umarni yake yi?
Ta iya zamanto umarnin a hana shi fita ne sosai.
Ana shi ne kar ya tafi. So ya aka yi Abbas har ya gama yanke hukuncin cewa za a yi wannan hijirar? Wanda yana nuna cewa akwai lauje menene a cikin naɗi.
Na'am.
Abu na uku suka ce zantukan da kuka ce Abbas ya faɗa ya saba mafi abin da kuke faɗa na cewa mushriki ne fa, tunda zantuka ne na sun gangaro daga mumini, yana so ya bayyana musu girman fa aikin da za su ɗauka.
Sosan gaske. Da za su tunkara su, to su bar shi cikin dangin shi sosai.
In sun san ba za su iya sauke nauyin nan ba, to su bar shi tun yanzu, tunda dangin shi suna ba shi wannan kariya ɗin.
Mhm, mhm.
Wannan zantuka ne na mumini, ba zantuka ba ne na menene mushriki ba.
Na'am.
So kuma kun ce Abbas bai karɓi musulunci ba a wannan lokacin, balma ya wanzu har zuwa menene yaƙin Badar, balma wasu suka ce menene har zuwa fatahu Makka bai karɓi addinin nan ba.
Na'am. Na'am.
So alhali wannan zantuka ɗin zantuka ne menene na mumini.
Na'am.
Wala Allah masu iskaliyan nan suka ce za su iya cewa duk wannan ya taso ne bisa ga ta'assubanci da ƙabilanci da san gidansu ila akirul qa'ima. Suka ce wallahi a wannan zantukan ba wani abu da yake nuna ƙabilanci a ciki.
Sosai.
Menene a cikinsu yake nuna zantuka ne da sun taso saboda ƙabilanci da abin da ya kama da wannan?
Mhm.
Me ya faru ne? Suka ce kun san ina aka samu matsala.
Na'am.
Abbas baffan manzon Allah da Abbas ba ansare nan mai ba da ruwaya ya samu ya halɗi ya cakuɗa tsakanin Abbas baffan manzon Allah da Abbas ba ansaren da yake ƙoƙari ya nuna musu cewa wannan sharuɗan da manzon Allah ya ɗora mu ya bijiro muna da su ba gafa abin da zai auku a kanmu.
Ya samu ya yi khalɗi tsakanin mutum biyu sosai. Sosai. Ga ma'anansu. Na'am.
Wanda kaga shi ya tafi ne menene da sunan yana cikin masu mubaya'a ɗin nan in sa hatta abir.
Sosan sosan gaske.
Saboda haka shi Abbas al-Ansari ne ba wai Abbas ibn Abdul Muttalib ba.
Mhm.
Masu mai ruwayan ne sai ya zo ya cakuɗa. Wannan in an kyautata ma masu ruwayar zato kenan. Cewa wallah kuskure suka yi.
Na'am.
Suka tsakuɗa tsakanin Abbas ba Ansare da Abbas menene babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Musamman ma duk wanda ya bibi yanda malaman suka kawo ruwayoyin zai ga cewa akwai kamanceceniya tsakanin zantukan shi Abbas ɗin ba Ansare da Abbas babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm. Allah sallallahu alaihi. Na'am.
Wasu malamai suka ce wala Allah wani ya ce to in ku an muna na zato, suka ce wallahi in za mu muna na zato wannan yana nuna akwai hannun Banal Abbas a kirkirar ruwaya ɗin nan.
Na'am.
Saboda su ba menene
Su ba nasu abun nan sharafa da ɗauka.
sharafa, ba wai saboda me yasa, saboda in ya samu wannan sharafa din yawa ta shafe su, saboda haka kansu suke yi ma aiki ne, sun wa kansu kai da.
To su ma ta shafe su sosan gaske. Mm. Na'am, sun ma kansu hidima ne sosan gaske.
Ya ce to in mun kyautata zato shine mu ci masu ruwaya ɗin nan kuskure suka yi cakuɗa tsakanin Abbas baffan manzon Allah da Abbas ba Ansare.
Na'am.
In ko muka yi sama muka ce la wallahi akwai lauje a cikin naɗi da gangan ne, to akwai hannun Banal Abbas a ciki.
Na'am.
Amma Imam Ali alaihi salam da shugaba Hamza sun kasance a Aqaba ko ba su kasance ba?
Na'am.
Musamman da ya zama bahasin Aqaba akwai waɗanda ake ta ƙoƙari a shigo da su.
Mhm.
Illa kawai yana tabbata Abbas baya nan, sauran da aka shigo aka ce Abbas ya ba su aiki, wannan bisa ɗabi'atul hali zai zama su ma ba sa nan, tunda shi kanshi Abbas ɗin ba dalilin cewa yana nan.
Shi kenan su ma sun tafi su sosai.
Amma shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam, ƙara'in na tarihi suna nuna cewa kasancewarsu a nan gurin yana da ƙarfi.
Na'am.
Muhallin da aka yi bai'a ɗin muhalli ne da za su iya kasancewa a guri.
Mhm.
Kuma muhalli ne da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki mataki ta hanyar yanda Qurayshawa za su, yanda Ansaru za su shigo da hanyoyin da za su bi ba tare da ya bar baya da ƙura ba.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Mhm. Na'am.
Idara da gudanarwa ta mai hankali yana hukunta cewa to in ya bar baya da ƙura ya za mu yi.
Na'am.
Saboda haka kasancewar shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam a gurin yana da kima da muhimmanci. Ta yanda in ya bar baya da ƙura to zai zama cewa akwai waɗanda za su ɗauki mataki kafin a warware.
Sosan gaske. To ga na'am.
Kuma abin da ya auku kenan.
Na'am.
Da gaske Ansaru ɗin sun yi iya ƙoƙarinsu sun silale.
Mhm.
Amma nan da can Qurayshawa sun gane cewa an yi zama. Da suka zo Imam Ali da shugaba Hamza suka hana su shiga, har ya zama cewa Qurayshawan Ansarawan menene kowa ya watse.
Na'am. Kowa ya bar gurin sosai sosan gaske.
Kowa ya bar gurin. So kasancewar su a nan gurin yana da fa'ida.
Mhm.
Illa me abin ban mamaki, wasu sai suka zo suka kawo ruwayoyin nan nesa ko a kusa ba magana Imam Ali yana nan, ba magana shugaba Hamza yana gurin.
Mhm. Mhm.
Me yake nuna cewa akwai da gangan suka yi wannan?
Mhm.
Nesa ko a kusa ba su ce ba sa nan ba, amma ba su nuna suna nan ba.
Na'am. Ga wani gudunmuwa da suka ba. Na'am.
Tare da cewa sun fahimci cewa Qurayshawa fa sun fusata da suka gano an yi zaman.
Zaman sosai.
Da suka gano ana zaman sun fusata, sun tada hayaniya da hargitsi.
Na'am. Mhm. Mhm.
Amma ba su ba da labarin cewa Qurayshawa sun kai ma Shi'ib Abi Talib ɗin wannan hari ɗin ba.
Na'am.
Tunda in sun ba da labarin sun kai hari ɗin, dole a ce to waye tsai da su.
Na'am. Kaga dole a tambaya Na'am.
So in aka yi bayanin kai harin su, dole a yi magana to ya aka yi suka tsaya.
Mhm.
Kaga dole a faɗi shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam.
Su suka hana su shiga.
Sai suka wace la, sai suka kau da kai, lalle sun samu labari kuma sun yi hayaniya, sun fusata.
Mhm.
Daga nan sai suka tsallake, suka ce sai suka haɗu da Ibn Ubay, suka tambayi al'amarin musulmi, ya ba su labarin cewa la, mu ba mu san an yi zama ba.
Na'am.
Bayan nan suka ci gaba da kissa ɗin cewa amma fa an kamo Ubada, har zuwa ƙarshen abin da muka yi bayani a kai.
Mhm.
Me mushkila a nan? Cewa lokacin da Qurayshawa suka gano ana zama
Mhm.
kuma suka fusata, sannan suka tafi zuwa ga Ibn Ubay, ya yi masu inkarin cewa ba a yi zama ɗin ba.
Na'am.
Bayan nan suka bayan an gama aiki haji, suka riski musulmai, suka cutar da Sa'ad. Bayan da za a yi a ce wai tashin farko da suna samun labarin nan, wai kawai sun tafi neman masu zaman ne a cikin tawagar mutanen Madina.
Mhm. Na'am.
Lissafin hankali yana hukuntawa su neme su a ina? A gurin da aka ce an yi zama.
Na'am. An yi zama sosan gaske.
Ba wai a ce sun ji labarin an yi zama ba, sun fusata, amma a tashin farko wai sai suka kama hanya zuwa tawagar mutanen Madina.
Wanda kaga ya kamata su je su ga ina ne aka yi zama
Tashin farko ya kamata su je gurin da aka ba su labarin ana zama, sai in ba su same su ba sannan su tafi zuwa menene, su bibiye su a tawagar su, amma zaman su.
sosai. Sannan su koma matawagar su sosai. Mhm.
Amma masu ruwayan nan tunda ba sa so su ce ma Imam Ali da shugaba Hamza, musamman khususan Imam Ali alaihi salam yana nan aka yi, sai suka katse ruwaya din, suka yanke kisa din, kawai suka cira ta suka kai ta zuwa ga menene, sun bi su a tawagar su.
Mhm. Alaihi salam. Mhm. Na'am.
Wanda ka'ida ta kowane mai hankali, lokacin da aka ce ana zama a guri kaza, ko yanzu muƙaddara misali ne zan buga, a zo a gaya ma jami'an tsaro ga wani guri can 'yan adawa sun taru suna kitsa ya za a yi su kawo ma gwamnati rudani da saɓani.
Na'am. Na'am. Na'am.
'Yan adawan nan kuma daga tsallake suka tsallako. Tashin farko me za su fara yi?
Na'am, za su ƙoƙari su je su taran inda ake.
Yawa. Ƙarshen an ce an yi hudda mai tsari a ce an raba biyu, wasu su tafi zuwa can tunda zai iya yiwuwa kafin mu je sun watse, wasu su ce bari mu riske su a can.
Mhm.
Wannan shine ka'ida.
Sosan gaske.
Ƙarshen tika-tik dai dole ne ya zama akwai wasu da za a fara turawa su je zuwa ga menene muhallin nan.
Tabbas.
So wannan dole ya zama cewa in ya zama cewa sun tafi zuwa ga muhalli, waye tsaida su har Quraysh har Ansaru suka sulale?
Dole ya kamata a faɗi suwa suka yi wannan aikin sosai.
Dole a faɗi su wane ne. So sun san cewa lokacin da suka kawo wannan dole ya zama cewa menene akwai Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wasu malaman suka ce mu fa wannan irin salon na abin nan mu fa ba yawa mamaki, dama sun saba wa Imam Ali alaihi salam haka, an saba wa Imam Ali alaihi salam haka.
Bawan Allah. Na'am.
Wani lokaci ya yi aiki a rufe aiki din, wani lokaci ya yi aiki a ɗauki aikin a ba wani, wani lokaci bai yi aiki ba a ce shi ya yi shi.
A ba wani sosai.
Wannan duk wanda yake karanta tarihi kwakwalwar shi take aiki ya san an saba wa Imam Ali alaihi salam haka.
Ya san amma Imam Ali haka nan sosai. Sosai.
Illa wannan za su zo su ce la, wani zai iya cewa ka san me yasa suka tsallake?
Mhm.
Ba su yarda mutum biyu za su iya tsayar da tawagar Qurayshawa ba ne fa.
Na'am.
Ya za a yi mutum biyu su iya hana Qurayshawa shiga gida? Alhali sun fusata, kuma fusatar da ba zai yi mutum biyu su tsaida su ba.
Na'am.
So wannan yana nuna cewa dole malaman nan suna da buƙatar su cire wannan ɓangare ɗin.
Mhm.
Me yasa? Saboda lissafi na hankali baya nuna cewa la mutum biyu za su iya tsaida su.
Na'am.
A yanda suke fusace da gaske lissafin hankali yanda ka faɗa yana nuna su tafi.
Mhm.
Amma me yasa mu ba za mu kai su can ba?
Na'am.
Saboda menene? Lissafin hankali yana nuna mutum biyu ba za su iya tsaida su ba.
Na'am.
Malam Mustapha, amsa shi shine lawa ya ce mutum biyu ba za su iya tsaida su ba.
Akramakallah.
Na farko sun tsaida su ne da unwanin yaƙi.
Na'am.
Muhimmi shine kar su gano an yi zaman kuma kar su tarar da ansaru, kuma sun hana su, kuma wannan zai iya haƙƙaƙa.
Na'am.
Zai iya haƙƙaƙa. Na farko in muka ƙaddara cewa guri ne mai ƙofa ƙwaya ɗaya da za a shigo, Wannan kuma dole haka ne. Gida ne mai ƙofa ɗaya da ake shigar shi.
Sosai.
Mutum biyu za su iya tsaya bakin ƙofa. Ba wani jar duniya ba ne da za a ce mutum biyu ƙofa ce ta yi musu girma ba za su iya tsaya ba.
Da wani hili ne fallau ko kuma yana da hanyoyin da ana iya shigowa wanda ba nan ba, to kaga ba aikin mutum biyu ba ne.
Fallau. Ba aikin mutum biyu ba ne, amma ko yanzu mutum biyu za su iya tsaya bakin ƙofa, ɗaruruwan mutane kafin su kawar da su sai an yi, saboda ai ba ɗaruruwan mutane ne za su shigo lokaci guda ba su gani.
Na'am. Musamman dole sai wani ya jira wani.
Dole dafa'a ce za a fara turowa na mutane, kila a ce mutum 10 farko su zo. Wanda kaga wani abu ne da dole ya zama cewa a hankali a hankali.
Na'am. Sosai.
Ƙari akan wannan akwai abubuwa, akwai yana da misali.
Mhm.
Tunda suna buga misalin akwai wanda in ya zo bakin ƙofar gari yakan hana dubban mutane su shiga.
Sosan gaske.
A tarihi a je a karanta.
Sosan gaske.
Abdulwuddi ba suna buga misalin shi ba, yana hana dubban mutane su shiga. Me yasa yake hanawa? Saboda guri ne da yana da ganuwa da wata ƙofa da sai an shiga. Saboda haka in kana so ka shiga sai ka yi menene? Sai ka kawar da shi.
Na'am. Sosan gaske.
So wannan ba wani abu ba ne da ba zai yi ba. Hadafi kuma ba shine suna so su yi yaƙi da su ba ne. La, hadafi shine su hana su su shiga.
Na'am. Wanda kuma su Quraishu bisa la'akari a lokacin su ba su shirye su yaƙi da Banu Hashim ba.
Ƙari akan wannan.
Kai ma wannan kai duka ga waɗannan yana nuna sun buɗe wata jabha sosan gaske.
Wannan kashe shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam yana nuna yaƙi da Qurayshawa, wanda kuma su ba sun shirya yaƙin ba ne.
Ba su shirya yaƙin Babila.
To kuma su ma su Imam Ali ba sun zo su yaƙe su ba ne. Su muhimmi ba za mu bari ku wuce ba.
Sosan gaske. Sosai. To akramakallah.
So ba wani abu ba ne da a lissafi na hankali menene ba zai yi ba.
Wanda ba zai yiwu ba sosan gaske.
La, zai yi mutum biyu su hana a wuce, musamman in mutum biyu ɗin da in an san in an taɓa su yana nufin menene?
Na wani yaƙi ne.
Barkewar yaƙi. Kamar yadda suka kasa taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka yana nuna taɓa shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam wani yaƙi ne da Quraysh da Banu Hashim.
Allahumma salli ala Muhammad. Wani yaƙi ne su. To insha Allah akramakallah suna ce nuna lokaci yayi.
To insha Allah malam.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu kuma lokacin masu kallonmu ne.
To Malam Mustapha insha Allah.
Duk da yake saƙonni ba su fara shigowa ba. To ban san ba malam ko za ku ɗora mana daga inda.
To Malam Mustapha muna ƙoƙari ne wa Allah za a kawo iskaliyar cewa ya za a yi mutum biyu su hana su shiga gida ɗin tare da fushin da suka zo da shi.
Mhm. Na'am.
Wanda muka yi ishara la wani abu ne da zai iya yiwa insafi.
Sosan gaske.
Wani abu ne dan a wancan lokacin ana faɗa kuma har a wannan lokacin yana da misalsalai. Mun buga misalin da suke faɗa na Amru ibn Abdu Wuddi.
Sosan gaske. Mhm. Mhm.
Sun faɗa cewa in ya zo ya tsare bakin ƙofa yakan hana menene kusan mahayin doki 1000 shiga ƙofa ɗin.
Mhm. Na'am.
Me yasa? Saboda guri ne da yana da ƙofa ƙwaya ɗaya. So in ana so a shiga dole sai ta ƙofa za a shiga.
Sannan kuma shi mahayin doki ya san haɗarin da zai tunkara in ya je wurin.
Zai tunkara. Shi kuma zai zo bakin ƙofa ya tsaya ya ce ba wanda zai wuce.
Na'am.
Me yasa shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam ba za su iya haka ba?
Na'am. Wal hali Imam Ali ya kai shi ƙasa.
Imam Ali ya kai shi ƙasa.
Na'am.
Ba wai an haɗa da Imam Ali da shugaba Hamza ba, la, iya Imam Ali ɗin ya kawar da shi.
Na'am. Shi kaɗai ya kawar da shi. To kagan kusan wani abu ne hankali yana karɓan shi bi kulli su.
Wannan yana nuna cewa ya fi shi bajinta. So in dai shi zai hana mutum 1000 su shiga guri, me yasa Imam Ali ba zai iya hana ba? Tunda da a ce guri ne mai hanyoyi da yawa za a iya cewa ai to za su kewaye shi a su dira a kan shi. La, ana maganar guri mai ƙofa ƙwaya ɗaya ne.
Ƙofa ƙwara ce ɗaya.
So wannan yana nuna cewa su kansu ba duk cikinsu za su ce za su zo su shiga cikin gidan nan ba. Dole a hankali a hankali ne za a zo. Mutum ɗaya mutum biyu ne za su fara zuwa. Musamman ma yaƙi a wancan lokacin yaƙi ne na bajinta, ba irin na yanzu ba ne da mutum yana harbawa yana tserewa yana ɓacewa ba, yana ɓoyewa nan wannan ya shige a nan. Lala wani abu ne da mutum zai fito ne, bajinta ce ma ya ce to ka fito, mu ɗaya da ɗaya ake farawa. Ai ba wani abu ba ne da za a ce bal ma ya saba ma muruwa da ka'ida a ce a yi ma mutum taron dangi.
Sosan gaske. Sosan gaske. Wanda su suna lissafa wannan aibi ne.
Ana aibi ne mana, ba bajinta ba ce.
Na'am.
So me zai hana shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam su hana su wucewa?
Sosan gaske.
Wani abu ne ma'akuli.
Na'am.
Ƙari akan cewa su kan shi Qurayshawan sun san kashe su yana nuna menene yaƙi da Banu Hashim.
Sosai.
Wala Allah wani ya ce to in saboda wannan ne to me bajintar su? Bajintar su sun hana su shiga mana.
Sosai.
Ko da ko aje sun ji tsoron yaƙi da Banu Hashim ne, wannan shi ma hanawa ne,
Lalle jarumta ce.
jarunta ce malam.
Saboda ai ba kowa ya iya zo ya yi tsayen ba a yi sa'insa da shi.
Ba kowa zai zo ya tsaya a wannan gurin ya ce ba za su wuce ba, tunda zai iya yiwuwa sosai mun ɗauke yaƙin da Banu Hashim.
Na'am.
So wannan almuhimmu za a iya kawo shi wani abu ne da la insafi hankali baya goyon bayan shi, wani abu ne a hankalce zai iya yiwuwa. Kuma a wannan zamanin yana da misalsalai, a wancan zamanin yana da misalsalai, a wannan zamanin yana da misalsalai.
Na'am. Misalsalai da yawa sosai.
Illa muhimmi a cikin wannan tunda ta halili muke yi, muna da buƙatar malamai sun akkada akan sirriya ɗin haɗuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi da Banu Hashim da Ansaru, cewa akwai gayar taka tsantsan da sirri a ciki.
Na'am. Sallallahu ta'ala. Na'am. Mhm.
Wannan yasa suka zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ba maƙiya musulunci kafa ba ta su gane me suke yi ba.
Sallallahu. Mhm. Na'am.
Wanda me yasa malamai suke wannan tahalili din, ni ma yanzu na ƙara dawowa da shi saboda muna da buƙatar mu ɗauki sirri.
Mhm. Na'am.
Ba ƙa'ida ba ne kila da abin da kai baka sani ba sunan shi
Ba daidai ba ne ko kuma mhm.
cutuwa ake yi, zalunci ake wawa ila akiril ƙa'ima. La, dole ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ka san komai, in dai masu hankali suke tafiya, in dai duniyar masu hankali ne, dole ne a yi wani abu da kai baka sani ba, naka kuma ba shine dole sai ka sani ba malam.
In dai duniya hankali ce ake rayu. Sosan gaske. Mhm, mhm, mhm,
Akwai abin da ya shafe ka ka sani, akwai abin da la ba buƙatar ka san shi.
mhm. Wanda bai shafi kawai kau da kanka gare shi ka huta.
Balantana maulana ya zama kai aikinka shine duk abin da ka ji labari sai an gan shi a social media.
Na'am.
Wannan ba koyarwa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ce.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Abin da ya shafe ka ya shafe ka, wanda bai shafe ka ba bai shafe ka ba.
Kuma ita ce rayuwa ta hutu.
A gaba kawai ka zo a cikin social media ka tada fauda da dajja ba, wallahi maulana an yi kaza an yi kaza. Ka san wani lokaci haka suke yi, suna so su sa wanda al'amarin ya shafa dole sai ya yi magana, sai a zo a tada fauda da dajja da ƙarya saboda ya zo ya faɗi me yake aukuwa.
Sai ya yi magana.
Wannan koda a ce difa'i a kan shi ya faɗa, me fa'idar da kai ka samu?
Mhm. Mhm.
Wani abu ne da bai kamata ya faɗa ba, amma yanzu ka sa shi ya faɗa, so ka samu wace fa'ida?
Kai wane fa'ida gare ka cikin hakan?
Yanzu ka sani sai menene to? Ka sani sai mene? Waye ce dole sai ka sani ne? Yanzu bisa kaddarawa ka sani sun maza.
Na'am.
So wani abu ne da akwai buƙata. Wannan yasa Imam Rida alaihi salam ya faɗa, ba wai iya tafiya ta al'umma ba ko gungu wani gungu na al'ummar musulmi ko duk cikar al'ummar musulmi, la wala maulana, mutum shi kanshi shi kaɗai yana da buƙatar ya zama yana da sirri.
Mhm. Mhm.
Wannan yasa Allah subhanahu wataala ma yana da gaibi, babu sai wanda ya ga dama yake sani.
Sosai.
So an ce takhallaqu bi akhlaqillah, la qalla dole kai ma ya zama kana da abubuwan da wasu ba su sani ba malam.
Mm. Mm. Sosai. Illa manirtada min rasulin.
Ba haɗe yawwa ka gani. So wannan yana nuna sai wanda ya cancanta abubuwan kai ya san su ya san su, wanda bai kamata ya sani ba ba buƙata malam.
Su kaɗai yake bari ya sani. So. Mm. Sosan gaske.
So kuma wani abu ne da yana da mahimmanci, alhaqu wal insafu. Wannan ina faɗar shi ne saboda wani lokaci da unwanin abokantaka ma sai ka ji wani yana zargin ka, wai wani ya za ka yi kaza ba za ka ba da labari ba.
Sosai.
To wai ce baka labari? Ta ce ma kawai saboda kana abokin shi yana nuna komai nashi na rayuwa sai ka sani.
Wanda kuma yana ma ɓata alaƙa fa. Mhm.
Waye faɗi wannan?
Mhm.
Bal ma ka'idar lissafi na hankali da addini yana nuna wasu abubuwan kar ya gaya ma.
Sosai.
Aboki nawa ya koma maƙiyin mutum ne?
Ba sa ƙirguwa.
So lokacin da ya zama komai na rayuwarka ya sani, lokacin da ya zama maƙiyanka ba, wannan ya san ƙarfinka, ya san rauninka, ya san ina zai dake ka, ya san ina ne ba zai dake ka ba. Amma in ya zama wasu abubuwan bai sani ba, wannan ba zai yi ba zai taɓa bugun ƙirji ya ce na san wane mi'a bil mi'a ba.
Na'am.
So wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu sashi. Ni ina faɗa musamman bayan Allah da wani lokaci zaka ga suna ta da jijiyar wuya, wai wane yayi kaza bai gaya min ba. To waye ce ya gaya ma dama? Allah ne ya ce dole sai ya baka labari, ko manzon Allah ne ya ce a gaya ma? Dole ya zama a rayuwar shi akwai abin da bai kamata ba, ba dukka cokar kuskure ne alhaqu wal insafu aqlan wa shar'an.
Sosai kusa.
Wai mutum ya ce duk abin da yake akwai wani mutum abokin shi ne dole sai ya sani. La, waye ce ba?
Kalla.
Waye ce dole ne? Akwai abubuwan da bai kamata ya sani ba naka, saboda ka kai lissafin zai iya zama makiyinka. Imam Ali alaihi salam ya faɗa, in zaka so mutum ka so shi da menene sauƙi, saboda wannan masoyin naka zai iya komawa makiyinka.
Mm. Mm. Wata rana zai iya zama bagid.
In ya koma makiyinka, To sai yayi abin da muke kira da istishabi ƙara'i, Malam Mustapha.
Ta akwai matsala. Wallahi malam ƙaƙara izini.
Yanzu duk wani abu, duk uzurin da ya baka a baya, yanzu duk sai ya dawo ya warware shi. Kuma ya fi cutarwa a kan maƙiyinka na tun farko.
Sosai. Saboda shi ai ya san nuqatu da'af ɗinka, ya san rauni sosai.
So ya san ƙarfinka, ya san komai naka a hannun shi yake. So ya san ina zai dake ka. Kamar yadda Imam Ali yake cewa shi ma maƙiyin za ka yi ƙiyayya da shi, ka yi da sauƙi, saboda zai iya komawa masoyinka insafi. Mutum nawa ne maƙiyansu suka koma masoyansu yanzu?
Sosai. Ba sa lissafuwa.
Wannan yasa da soyayya da ƙiyayya a ƙamus ɗin Imam Ali alaihi salam shine kar ka tsananta. Kuma na faɗa tsakaitawa.
A tsakaita.
Soyayyan nan kowace iri ce. Soyayya ce ta addini, soyayya ce ta zamantakewa, soyayyan nan ko ta menene kana da buƙatar kai makanka a yi mata iyaka mana, mata iyaka.
A bata iyaka gaskiya. Sosan gaske.
Saboda wani lokaci duk mutumin da ya kai ƙurewa a abubuwa, to ran da ya tashi raddul fi'il
To za ka iske abun fa bai kawo kallo sosan gaske.
baya mai kyau mana, bai kyau mana. Shi yasa kuma muna da su da gaske a rubuce-rubucen littattafai da fina-finai suna sawwara wannan, amma wannan sunan shi duniyar khayal ne maulana. A waƙi'u da reality za ka ga duk ran da aka yi matsananciyar soyayya, ran da ta juye ta koma adawa, sai mutane sun sha mamaki.
Sosai.
Kuma yana aukuwa a cikin mutane
Yana faruwa. Za ka iske hatta sunan mutum baka jure a ambata.
sosai mana, sosai mana malam, sosai mana.
Eh, sosan gaske.
Wala maulana, in ma aka kaddara ma abuta addini ne suke faɗa, mu kaddara sunan shi Yusuf misali, wanda zai iya cewa suratul Yusuf ma ba zai karanta ba. Me alaƙar Yusuf da suratul Yusuf ne? Wannan na faɗan shi, akwai waɗanda suka taɓa yin haka, sura mai da take da sunan shi ma ya daina karantawa ba da Mustapha.
Sosai.
So shi wani abu dole ne muna da buƙatar in za mu yi abu muna da buƙatar sirriya, insafi.
Sosai.
Wannan wani abu ne da muna da buƙatar shi a rayuwar mu ta al'ummar musulmi. Ba ko menene matsalar mu ta cikin gida ba muke da buƙatar maƙiyan mu su sani ba.
Sosan da ita sosan gaske.
La, wannan kuskure ne. Ba kuma ko menene ba wasu majmu'a na al'ummar musulmi su duk abin da suke yi sai kowa ya sani ba.
Na'am.
Sannan ba burgewa ba ne ka ce kai komai aka yi dole da ruwanka a ciki. Kai ba wakilin Allah ba ne a bayan ƙasa, ba wakilin manzon Allah ba.
Kawai.
Balantana duk abin da yake da alaka da Allah da manzon Allah kai dole sai ka sani.
A ce sai ka san shi sosai.
In baka sani ba kilan makirci ake yi, abin nan kisisina ce, ruguza addini ne ila akhiral qiyama, wasu anawin ma anzalallahu biha min sultan.
Sosai sosai.
So wannan wani abu ne muhimmi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya shi. Abu na biyu, shugaba Hamza alaihi salam da ya ce musu ba sa nan, ba kowa a nan, ba haɗe ba wai yana jin tsoron Ƙuraishu ba ne.
Na'am.
Ba na tsammanin wani ya ce shugaba Hamza yana jin su.
Hamza yana da tsoro sosai.
Wannan yasa lokacin da ya bayyana musuluncin shi ya harbi Abu Jahal, harbin da kawai yana so ya ja mai kunne, ka bi a hankali fa.
Na'am. To afuwan malam, ana ce mana muna da wani.
La mushkila a lokacin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin kiran shi ya katse.
Allah karim, so muna godiya.
Insha Allah da fatan malam zai sake kira domin mu ji tashi gudunmuwa. Insha Allah akramakallah. Kun ga kamar yadda kuke cewa mujarradin ya ja kibau ya harba ma Abu Jahal. To wanda yana nuna cewa zancen ka ce yana tsoro ma bai mata so ba.
Bai taso ba.
Na'am.
Amma yanzu ƙa'ida ta masu hankali a nan gurin shine ya ce musu zama muke yi, za a yi mu baya a da abin da za ku yi ku yi. Wannan ba burgewa ba ce.
Na'am.
Ba wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana da buƙatar yanzu ya kawar da su daga abin da suka zo su yi.
To wala Allah kaga yanzu shi cutuwar abun ba gare shi za ta takaito ba.
Ba kawai zaka
Ba kuma ga Banu Hashim ba ne da suke da ƙarfi.
ya ga Banu Hashim.
Kaga wancan ansaru
La aƙalla mafi ƙaranci ansarun nan baƙinsu da suka zo su taimaka, komai zai iya aukuwa a kansu.
bayan Allah 'yan na
Wannan in ba mu ce shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yanke hukuncin taɓa shi.
muna da wani son. To insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin shi ma wayan shi ya sake katsewa.
To da fatan zai sake kira.
Insha Allah. Lalle akar makalla shine tunda kun ga yanzu ansar din suna iya su bar garin Makka. Hanyar su ta koma Madina, wani abu ya zo ya tar musu ta sanadiyan in ya yi wannan ƙarhi ƙarhin.
Sosai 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 mana, sosai mana.
Na'am.
Saboda haka Shi wannan kasan wani lokaci suna mugalada, suna cewa wai muna da taƙiyya.
Na'am.
Wai taƙiyya munafici ce.
Wanda kuma hakikanin gaskiya
La wallahi ba wanda baya da ita fa.
babu, ai abu ne wanda yake kamar zati ne,
Ɗabi'ar mutum ne. Shi yasa bai buƙatar wa'azi.
fitiran ɗan adam ne na
Bai buƙatar wa'azi, kawai su da yake so suke yi su tunzira ne.
dole sai suna amfani da
Eh, suna so su tunzira wani ne ya faɗi zantukan da su suke so, amma ka ƙaddara su kansu yanzu misali masu ɗauke mutane, misali ne nake bayarwa, kila a zo a ce an samu wasu masu bindiga sun rufe ƙofar wani gari.
Mhm.
Je duk mutumin da ya fito da dogon gemu da gajeren wando sai za su halbe shi. Mutum nawa ne zai fito, Malam Mustapha?
Ai aka raba kalla
Bai buƙatar a zo a yi ma wa'azi, ya kamata mutum ya rage ko ya sake wandon shi.
ran masu aski za su yi ciniki da yawa.
Wallahi bai buƙatar wa'azi. Wallahi ba buƙata. In ma yayi za a ce wani bai da hankali wallahi.
Sai walai
A darura za a yi ta jawo hadisan nan, ai maslaha, amma an yi kaza, manzon Allah ya ce kaza.
sosai.
Me yasa kuka zo kan yan shi'a ba za ku janyo su ba?
Kaga rashin adalci kenan.
So shi wani abu ne da lazimi ne, ɗabi'ar nan mutum mai hankali ne.
Sosan gaske.
Wanda ba buƙatar shugaba Hanza ya tsaya jiran wai a ce mai ya za ka yi ne. La, wani abu ne da yana da buƙatar ya kawar da su.
Sosan gaske.
Ya kawar da su. Wannan sunan shi munafuci.
Kalla wani tabi'a ce ta ɗan adam.
Wannan ɗabi'a ce ta hankali. Ba wani mai hankalin da zai zauna yana ji yana gani a cutar da shi.
Sosai.
Allahumma illa sai in wani guri ne da dole ne ba yanda za a yi sai an yi wannan, kaga wani abu ne daban.
Na'am, to wanda dole ne na. Na'am.
Amma ƙa'idan mai hankali shine jini na da mutuncina da rayuwata in kare.
Mhm.
So lokacin da suka zo ba dai ma nan shi ba fa tashi kawai ba ne, tunda shi tashi ya yarda ya sadaukar da ita, amma yana kare menene?
Na'am.
Rayuwar muminai ne.
Sosan gaske.
So wannan kuma wani abu ne da muna da buƙatar iltifati ya zuwa gare shi.
Sosan gaske.
Abu na gaba muhimmi shine sharuɗan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su a bai'a.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wani abu ba ne ya ba su a cunkushe ba, labuɗaɗɗen abu ne cewa ku zo ku karɓa kuma idanunku a buɗe.
Mhm. Na'am.
Za ku iya yin wannan aiki ɗin nurun ala nur.
Na'am.
Ba za ku iya ba shi kenan. Bai bar su, bai ba su wani abu a dunkule ba, da gaske yana da buƙatar mataimaka.
Mhm.
Amma bai ce yanzu tunda ina buƙatar mataimaka ba bari in yi musu shigo shigo ba zurfi ba.
Ba zurfi, na'am.
Lala, bai yi musu haka ba.
Mhm.
Saraha ya gaya musu ga abin da nake a kai, ga kuma abubuwan da za su iya biyowa.
Na'am.
Taimako na yana nuna kun shirya faɗa da duniya.
Na'am. Za ku iya, bismillah.
Za ku iya, bismillah. Ba za ku iya ba, wannan ba mushkila, kuna da yanci da walwala. Ƙari akan wannan, ya ce musu kar ku yi sa rai, in za ku yi wannan aikin za ku yi ne saboda Allah.
To afwan malam, muna da wani bisa layi.
Lokacin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam. Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Malam Alhassan,
Malam Alhassan Hassan, barka da shigowa.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Na'am.
Amma barka ka dai, muna gaishe da
to ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci.
Malam yana gaishe da ku.
Na gode ƙwarai, na gode,
malam, gaishe da malam da muke yi ko wace gaishe mun da tuƙi. Kuro, salamu alaikum.
Wa alaikum.
muna godiya ƙwarai.
Gaisuwa ƙwarai gaske, yau an yi modi yan Jafaru suna gaisuwa ƙwarai da gaske.
To muna
Salamu.
Alkhairi ya gaishe da su.
godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci.
Na'am.
Na gode, na gode, na gode.
Na'am Malam Alhassan Hassan, muna godiya sosai. Allah ya ba da lada.
So ɗaya daga cikin darussan da wannan malamai suka fitar a kai shine duk wani abu da ka sani cewa tafiya ce ta al'umma kuma yana da matsaloli da za a iya fuskanta, to kana da buƙatar saraha ka gaya ma mutane.
Na'am. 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 Kar ya zamanto an bar abu a ɓoye.
Wannan tafiya ce abu a ɓoye a dunƙuku ne. La, tafiya ce da gashi abu komai zai iya aukuwa.
Mhm.
Wanda ya ga ya shirya ya karɓa, nurun ala nur. Bai shirya ba, wannan la mushkila, yana da ‘yanci da walwala.
Sosai.
Ƙari akan wannan, ba za ka yi musu alƙawura ba cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Lala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk bai musu wannan ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Ƙari akan wannan cewa al'amuran gudanarwa ya gaya musu in za su yi wannan aikin su yi don Allah.
Mhm.
Sannan nan gaba ko da masu gudanarwa sun zo sun karɓi gudanarwar su, to kar su zo su ce mu muka taimaka ma addinin nan ya kafa. La, tun yanzu su sani cewa ba aikin su ba ne.
Sosai.
So wanda wannan kaga yana ishara da nuni da cewa manzon Allah tun farkon al'amari ya san aikin wane ne. Wanda kuma mun faɗa ma tun a farkon bayyana da'awar shi ya bayyana aikin wane ne.
Sosan gaske. Mhm. Da'awan shi. Sosai. Mhm.
Kuma wannan ɗabi'i ne, kuma shine lissafi na hankali.
Na'am.
Duk mutumin da yake so ya shuka abu ya girma yana da buƙatar tashin farko ya yi lissafin da tunanin in bana nan wa zai yi wannan aiki.
Sosan gaske.
Wannan yasa ko a gida ba wani mai iyali wanda ya samar da iyali, ya haifafa, ya yi aure, wanda baya da gurin a ce gidan shi bayan baya nan akwai masu tafiyar da shi.
Mhm. Sosai.
Za ka ga kuma yana ta ƙoƙari ya samar da su, kama daga makarantar da zai sa su, da ƙoƙarin koya musu kasuwanci, da abin da zai gina musu rayuwarsu.
Mhm. Sosai. Mhm.
Don ne nan gaba kawai kar gidan ya zama an waye gari ba wanda zai tafiyar da gidan.
Na'am. Sosan gaske.
So ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma musulunci haka?
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Ba wani mai hankali da yake wani abu da yake so ya ɗore, sai in wani abu ne da la ba tsammanin ɗorewar shi, wannan kaga wani abu ne daban.
Mhm. To kaga wani abu ne shi kuma.
Yawwa, amma duk abin da zai ɗore to dole ya zama ana lissafin in ba ma nan wa zai yi shi.
Mhm.
Wannan ɗabi'a ce ta mutum. Wannan da ko masu addini da mara addini ɗin, da masu aikin Allah da waɗanda la ba, ko da ba saɓon Allah ba ne, za ka ga suna ƙoƙari.
Na'am.
Wannan yasa za ka ga abubuwa da yawa ana tambayar waɗanda suka shahara a duniya, to a cikin 'ya'yanka wa zai yi wannan aiki ɗin?
Na'am.
Ga har abin da ba wai ko da baka ce ko da baka kira shi saɓon Allah ba, amma dai zaka ga wani abu ne da ana so a samu wanda zai gaje shi.
Sosan gaske.
Yanzu kaga masu wasanni, kaga ana tambayawa zai gaje su a gidajensu.
Mhm.
So wannan wani ɗabi'a ce, dole ya zama cewa abu in dai wani abu ne da ana so ya wanzu, to akwai buƙatar menene?
Mhm.
Shirya akan wanda zai wanzar da shi.
Dole a yi shiri a kai sosai.
So wannan tun farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da shirin shi. Wannan yasa ya ce ma ansaru kuma kar su nemi wannan abin insha Allah.
Tafin muna da wani. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello.
Barka malam, barka ya ƙoƙari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam barka da warhaka.
Hello.
Malam muna jin kanmu.
Muna jin kamalan, bismillah.
To malam baya jin.
Allah karim. Na bayan labule su duba matsala in daga nan ne, wala Allah sai ya zama an gyara, tun da kaga kusan la akalla kira biyu zuwa uku haka.
Eh, sai a gyara sosai. Wanda suna katse sosan gaske.
To sai an taimaka.
To insha Allah.
Wani abu da yake muhimmi a wannan da akwai darasi a ciki, me yasa manzon Allah ya sa a zaɓi nuqaba'u
Mhm. Na'am. Wanda kuka ce an zaɓi nan takwas, nan kuma uku.
mutane 12, nan tara nan uku?
Eh na'am, nan tara nan uku sosai.
Saboda a ɗabi'ar Larabawa akwai riƙe alƙawari.
Na'am.
Sannan kowace ƙabila tana jan alƙawarin da ɗaya daga cikinta ya yi alƙawarinta ne, musamman shugaba.
Na'am. Mhm.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya so yanzu wannan mubaya'a ɗin da wannan alƙawuran da suka yi mishi na cewa za su yi kaza, za su yi kaza, sai an zo gurin aiki a zo a fara tambaya to waye alƙawari?
Mhm. Na'am.
Kowa zai akwai tsammanin wani ya ce la ai ni ban ɗauka da ni aka yi alƙawari ba, ta yanda ya zama lazimi in cika.
Na'am.
Wala kawai dai mun tafi mun tafi aka ta ina nan gurin aka yi alƙawari, amma ina ɗauka wane zai cika, wane zai ce, wane zai cika.
Mhm. Na'am.
Yanzu in ba a cika alƙawarin nan ba, suwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai nema?
Zai tunkara sosai sosai.
Wannan shine fa'idar samun nuqaba ɗin.
Mhm.
Nuqaba ɗin su ne wakilan da in aka saba wannan alƙawarin, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai nemo waɗanda zai ce to ba haka muka yi da ku ba.
Mhm. Sallallahu alaihi. Na'am.
Amma lokacin da ya bar shi a buɗe, wa zai nemo?
Mhm. Wanda duk aka tunkara ba wani dalili da za a tsaida shi a yi magana.
Amma in aka zaɓo waɗannan manya ɗin nuqaba'u ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san a lokacin da ba a cika alƙawarin nan ba suwa zai nema.
Na'am. Mhm. Mhm.
Idan aikin cika alƙawarin nan ya taso, suwa zai tuntuɓa?
So zai zama ba wani abu ba ne da an bar shi kara zube ba. La, wani abu ne da a sharuɗa, kama daga hanyar ya za a yi shi da sharuɗan da aka yi shi, kuma bayan an yi nan akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mishi menene dajiya in sa hatta abir, ya mishi ɗinkin baki cewa yanzu wannan alƙawarin suwa za a nema.
To insha Allah akramaka Allah, zama na gaba in Allah ya ba mu lokaci.
Zama mai zuwa ma kammala
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.